Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala azwajihi wa zurriyatihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A barkanmu da wannan lokaci. A wannan zama dai har ila yau tsokaci ne da ƙoƙarin fito da abubuwa fili, kamar yadda ‘yan uwa za su gani a rubuce. Wannan zama na kira shi da waye yake siffanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da abin da ake zargin a Malam Lawan yana siffanta annabi da shi sallallahu alaihi wasallam. Wai me haƙiƙanin abin ne? Za mu saurari Malam Lawan, za mu saurari a ɗaya daga cikin 'yan ɗariƙu, za mu kuma mu karanto daga littafinsu, sai mu ga wai waye ne ya yi wannan abin da ake zargin Malam Lawan da shi. Saboda abun yana zama wani iri, mutum ne zai yi zunubi kuma sai ya jefe ka da kai ka aikata zunubin. Mu saurari Malam Lawan gashi.
Ranar da aka haifi annabi sai da kaza ya kaza sai da duk molanka ne ba, babu hadisi ba aya. Kuma wannan bai rage wa annabi daraja da komai ba. Jahilcin su ne yasa suka ɗauka cewa sai an faɗi wannan ne aka yabi annabi.
Kuma sai ya jefe ka da kai ka aikata.
In kana da imani ko babu wata mu'ujiza ƙwaya ɗaya da annabi ya zo da ita, kai ka san annabi manzon Allah ne, babu wanda ya kai shi daraja a wajen Allah. Kalma ɗaya da Allah ya gaya masa a Qur'ani ta fi ƙarfin wata ƙarya da za ka yi masa. Wa innaka la'ala khuluqin azim. Ta ƙare. Muhammadun Rasulullah, an gama. Ba
Ka kalli bayanin da Malam Lawan yake yi, shi so yake ya tabbatar ma Annabi sallallahu alaihi wasallam in dai imaninka ya cika, baka buƙatar wai sai da wata mu'ujiza ma za ka san girman manzon Allah. Kuma wannan haka yake. Ai mu'ujiza asali Allah yana kawo ta ne saboda wa'anda suka yi taurin kai suka ƙi yin imani, a gajiyar da su dole su yi imani. Shi yasa ma aka kira ta da mu'ujiza. Yanzu Abubakar Siddiq yana buƙatar mu'ujiza kafin ya yi imani da manzon Allah ya san girmansa. Yanzu Umarul Faruq, malamai suna rawaitowa ma me yasa aka ce aka laƙaba mar As-Siddiq ne, shine kuffaru Makka a daren da aka yi mi'iraji da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna ganin tafiyar shekara 100 kaza, sannan kuma aka yi Isra'i da shi daga Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa a dare ɗaya. Sai suke ganin cewa to ko Abubakar ɗin naka ba zai yadda da wannan ƙaryar da ka zo da ita ba. Aka tara Abubakar aka gaya mar, ice kun tabbatar shi ya faɗa? Suka ce eh, ice na yadda. To kaga asali mu'ujiza ma ba fa dan masu imani ake kawo ta ba, dan wanda ya taurin kai ya ƙi imani ne. To shine abin da malamin yake ƙoƙarin ya tabbatar, ba sai da mu'ujiza ba ma za ka san girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ballantana kuma har ya zama na wai ka buƙatu zuwa ka yi ƙarya ka jingina wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yake ƙoƙarin tabbatar da wa'annan hadisai na mu'ujizojin ƙarya ba a buƙatar su. Allah ya gama cika girma da daraja na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, baya buƙatar ƙarya ta fito da shi fili. Shine mu saurare shi mu ji.
Wani yabo da ka isa kai ka kamo wannan kalmar, wallahi an gama da kai. Amma ai an haife shi ne da kaciya, an haife shi ne da kwalli, an haife shi ne da kaza. To yanzu ka je ka gani ƴaƴan tumakai ma ana haifar su da kwalli. Wallahi ka tambayi likitoci unguwar zoma asibiti, in dai tattarewar gaban ɗa namiji ne wani shi ake cewa kaciya, ka je ka ga ƴaƴan arna ma ana haifar su da wannan. Ya za a yi to wannan ya zama karama? Ai shi karama abin da ba a yi wa sai mutumin ƙwarai shi yake zama karama. Amma abin da ake wa kowa bai zama da karama ba, bai zama karama ba. Yanzu ɗaukarsa da Allah ya kai shi sama, wannan akwai wanda aka yi wa, wannan shine karama.
Ka kalli saboda girmamawa yana ƙoƙarin ya fahimtar da ku Cewa shi fa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin da yake karamarsa ne da girmama shi ya fi ƙarfin yayi tarayya da wani a ciki. Ba zai yiwu ba yi tarayya da wani abu a ciki. Idan ka ga kuwa da zai yiwu ma an yi wa annabi wani abu a halittarsa kuma waninsa ma yana da wannan abun, to kawai ka ɗauke shi ne a matsayin halittar Allah ce haka ya so ya halitta. Amma karama ta girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi kaɗai ake wa, ya fi ƙarfin ya tarayya da wani. Shi ne fa bayanin da malamin yake, mu ci gaba da sauraron sa.
Subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakana hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Wannan kam ko Ibrahim ba ai wannan ba, ko Musa ba ai wannan ba, ko Isa ba, duk ba ai musu ba. Amma wallahi na rantse maka da Allah, ka je ka tambayi unguwar zomomi masu karɓar haihuwa a asibiti, shin ana haifar yara maza da takurarriyar al'aura? Ba shi ake cewa kaciya ba? Wannan ba zai zama karama ba.
A cikin wannan ƙoƙarin har yake fito ma da wasu abubuwa na karamomin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ko Khalilullah ko Kalimullah duk ba a yi musu wannan ba, saboda annabi ya fi ƙarfin abin da Allah zai girmama shi da shi ya tarayya da waninsa a cikin wannan abin, ko da waninsa ɗin nan annabi ne, ko da waninsa ɗin nan manzo ne. Shine abin da malamin yake so ya nuna ma. Yana ƙoƙarin nuna cewa ba ka buƙatar ka yi ƙarya wajen tabbatar da girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A yayin ƙaryar ma a wayi gari abin da kake ƙaryar da shi wani abu ne da gashi nan ana ganinsa a jikin waɗansu mutane, har ma a jikin waɗansu halittu ba mutane ba, har ma waɗanda ma iyayensu ba musulmi ba ne ana ganinsu a ciki. Sai a wayi gari maimakon kana yin ƙarya don daraja annabi sallallahu alaihi wasallam, sai a wayi gari ma kuma tauye shi kake yi. Kuma wannan shine babbar illar ka yi ƙoƙarin yin ƙarya wajen wai fito da darajar annabi. Saboda shi ɗan adam har ila yau innahu kana zaluman jahula, yana tattare da jahilci, yana tattare da wato ainihin wato ainihin zalunci. Lokacin da ka ƙirƙiro abin da ba Allah ne ya girmama annabi da shi ba, ka iya ɗauko abin da tawaya ne na ƙasa ce, amma kai a gajeren iliminka kana ganin girma ne ka danganta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu misali maganar kaciya da ake yi, ana haifar yaro wanda ba shi da loɓa, ba shi da fatar da in an zo kaciya za a yanke ta ya zama an mar kaciya. Dan Allah ‘yan uwa su je su bincika, scientist suna cewa wannan ɗin ma larura ce, naƙasu ne, ba abin so ba ne, ba abin nema ba ne. To amma shi wancan wanda ya ɗauko ƙaryar yake ƙoƙarin danganta annabi, yana yi ne don girmama annabi, amma bisa ga jahilcinsa bai san wannan ilimin ba. To sai a wayi gari yana tauye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma Allah da ya san komai, ya san abin da ya faru da wanda zai faru da wanda bai faru ba, da zai faru ya zai faru. To idan ya zama shi ne zai yabi manzon Allah, to ba zai yabe shi da wani abu wanda yake tawaya ba ne ba, subhanahu wa ta'ala. Shi ne fa abin da malamin yake ƙoƙarin yin bayani. Mu ci gaba da saurararsa. Akwai gaɓar da
Ana haifar yaro kaga idansa kamar ya sa kwalli. Halitta ce, wasu suna da irin wannan, kaga ko bai sa kwalli ba sai ga idansa yana yin kamar me? Kamar da kwalli. Halitta ce, Allah yana yin ta ga wanda ya ga dama a lokacin da ya ga dama. Ballantana duk nasosi sun ƙaryata wannan maganar. Abdullahi dan Abbas ya ce da kaciya, an gane ko, da kaɓakin suna da yanka, duk kakan manzo Allah ne masa Abdul Muttalib ranar 7 ga haihuwarsa.
Idan mu yan izala mun faɗi wannan, ka ce mu maƙiyan annabi ne, mun rage wa annabi daraja. Abdullahi ɗan Abbas ma maƙiyinsa ne? Ya faɗi.
Sannan ga wata gaba, malamin ya ce ballantana duk nassosi sun ƙaryata maganar cewa an haifi annabi da kwalli ko kuma an haife shi da kaciya, har ya kawo maganar su Abdullahi ɗan Abbas. Magana fa ake yi ta shi Malam Lawan bai yadda ba, kamar yadda malaman hadisi ba su yadda ba, bai inganta ba cewa an haifi annabi da kwalli, an haife shi da kaciya. Shi bai yadda an haife shi da kwalli ba da kaciya. To lokacin da bai yadda an haifi annabi da kwalli da kaciya ba, to kuma sai ya ce an haifi dabbobi ma ana haifar su da kwalli, ana haifar 'ya'yan arna ma da kaciya. To ta yaya za ka yi ka ce ya siffanta annabi da su? Ta yaya? Siffofin da ya ba wa wa'ancan an haife su da kwalli, an haife su da kaciya, ya kore annabi ba shi da su. To ta yaya za ka haɗa ka ce wai ya siffanta annabi da wa'ancan? Ta yaya? Ka ce wani misali, ka zo wasu mutane guda biyu, ka ce wani ai talaka ne ba shi da kuɗi, sai ka koma sai ka ce ai masu kuɗi azzalumai ne. To ta yaya za a ka ce a wani ya zo ya ce ka siffanta wancan da ka ce wa ba shi da kuɗi wai azzalumi ne? Ta yaya za a yi haka? Mu saurara mu ji.
Wannan Kai da ka ce kai masoyinsa ne, ka ƙaƙƙago wannan ƙarerai, ina ka gani a littafi? A ina ka rubuta? Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Da haka dai ya ƴan uwa masu albarka, mu sani cewa Allah Allah ne, duk wanda ba shi ba bawa ne a gare shi. Sai dai Allah ya ɗaga darajar bayi, bayi darajar su ba ɗaya bace, amma duk ɗaukakar darajar da Allah ya yi wa bawa bai zama Allah ba. Ranar da aka haifi annabi sai da kaza ya kaza, sai da duk molanka ne ba, babu hadisi ba aya. Kuma wannan bai rage wa annabi daraja da komai ba. Jahilcinsu ne yasa suka ɗauka cewa sai an faɗi wannan ne aka yabi annabi. In kana da imani, ko babu wata mu'ujiza ƙwaya ɗaya da annabi ya zo da ita, kai ka san annabi manzon Allah ne, babu wanda ya kai shi daraja a wajen Allah. Kalma ɗaya da Allah ya gaya masa a Qur'ani ta fi ƙarfin wata ƙarya da za ka yi masa. Wa innaka la'ala khuluqin azim. Ta ƙare. Muhammadun Rasulullah, an gama. Ba wani yabo da kai isa kai ka kamo wannan kalmar, wallahi an gama da kai. Amma ai an haife shi ne da kaciya, an haife shi ne da kwalli, an haife shi ne da kaza.
A mai sauraro ya ji duk bayanan malam ice ya kalma ɗaya da Allah ya yi wa manzan Allah a Ƙur'ani ta fi duk wani yabo da za ka yi masa. Shine faɗin Allah wa innaka la'ala khuluqin azim. To a ƴan uwa, ko kun san wannan yabon da Allah ya yi wa manzan Allah Ibrahim Inyas ya rushe shi? Kuma mutanen nan ba su ce Ibrahim Inyas ya yi ɓatanci ga manzan Allah ba. Wannan yabon na wa innaka la'ala khuluqin azim, kuma tabbas kai ɗinnan ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallam kana kan wata tarbiyya, wata ɗabi'a mai girma. Saboda wannan an nema Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi iswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhira wa dhakara Allah kathira. To wannan cewa annabi yana kan ɗabi'a mai girma da tarbiyya mai girma, Inyas Ibrahim Inyas ya rushe ta. Me ake nufi da annabi yana kan ɗabi'a mai girma? Ka tambayi Aisha radiyallahu anha. An tambayi Aisha radiyallahu anha, wai me ɗabi'un manzon Allah? Wannan ɗabi'a mai girma da Allah ya ce annabi yana kai, me ɗabi'un, mecece su ne? Aisha, me ɗabi'un manzon Allah? Aisha ta ce khuluquhul Qur'an. Ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine Qur'ani. Kenan duk ɗabi'u na girma da dattaku da kaza da kaza da suke cikin Ƙur'ani su ne ɗabi'un manzon Allah. Annabi ya zama ne wa innaka la'ala khuluqin azim saboda ya siffanta da Ƙur'ani da ɗabi'un Ƙur'ani.
To Ibrahim Inyas ya rushe wannan, ya nuna ai ma falala ce ta ƙasƙantattu, ba falala ce ta manya ba. Ku biyo ni cikin littafin sa, wannan littafi, wannan tafsiri na Ibrahim Inyas fi Riyadit Tafsir. Wannan na hannuna ya sunansa a juzi'i na uku ne, mujalladi na uku ne, mujalladi na uku, shafi na 92 a cikin suratu wato ainihin Yunus, a ƙarƙashin faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. A ƙarƙashin tafsirin wannan ayar sai ya ce zakara al-awliya. Allah a wannan aya ya ambaci waliyai. Allahu tabaraka wa ta'ala laysa lahu qarabatun, Allah maɗaukakin sarki ba shi da dangi, wa laysa lahu jinsun, kuma ba shi da jinsi, wa laysa lahu watanun, kuma ba shi da wani gari ko ƙasa, walakin lahu auliya, sai dai yana da waliyai. Sai ce wa auliya'ullahi tabaraka wa ta'ala, waliyan Allah Maɗaukakin sarki, almuttafiquna faqat, akai almuttaquna faqat, masu tsoron Allah kaɗai su ne waliyan Allah. Sai ce wa taqwa imtithalul amri, shi kuma tsoron Allah shine aiki da umarnin Allah, wajtinabin nahai, da nisantar abin da Allah ya hana, bi ikhtisarin fi zahiri wal batin, ice a cikin zahiri da baɗini. To sai ce fa'ala haza, to gini akan cewa tsoron Allah akwai zahiri akwai baɗini, ice auliya'ullahi, waliyan Allah ala qismain, sun kasu kaso biyu kenan. Ice auliya'ullahi bil wilayati sughra, akwai waliyan Allah da ƙaramar walittaka, akwai waliyan Allah da ƙaramar walittaka. Sai ce wa auliya'ullahi bil wilayatil kubra, da kuma waliyan Allah da walittaka babba. Kenan walittaka akwai babba akwai ƙarama. Sai ce alwilayatu sughra, ƙaramar walittaka ita ce kullu man takhallaqa bi khuluqin madahahu alquran. Ƙaramar walittaka shine walittakar wanda ya siffantu da wata ɗabi'a da ƙur'ani ya yaba, wanda ya siffantu da ƙur'ani, wanda khuluquhul qur'an, ƙur'ani shi ita ce ɗabi'arsa, wannan ƙaramar walittaka yake da ita. Aisha kuma ta ce annabi ƙur'ani shine wato ainihin ɗabi'arsa, cewa wa innaka la'ala khuluqin azim. Tafsirinsa da a gurin Aisha radiyallahu anha shine khuluquhul Qur'an. Ibrahim Inyas ya ce wanda ya ɗabi'antu da tarbiyya ta Qur'ani da Qur'ani ya yaba, wannan ƙaramar walittaka kenan. Sai ce kasabri, kamar haƙuri. In muka zo muna faɗar falalar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su ne irin siffofin da muke siffanta manzon Allah da shi. Ya ce wa zuhudi, da gudun duniya. A cikin zuhudin manzon Allah da gudun duniyansa, har malamanmu suna karantar da mu cewa Allah ya ba shi zaɓi ka rayu wato ainihin a malikar rasula, ice bal abdar rasula, ka rayu sarki kuma manzo kamar Annabi Sulaiman, ko kuma a'a bawan Allah ɗan zuhudu kuma a manzan Allah, ice bawan Allah manzan Allah. A cikin zuhudin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisai ingantattu, Aisha ta ce akan yi wata 2 ba a yi girki a gidan manzon Allah ba. A haka idan aka samu dukiya kuma yake kyauta irin ta wanda baya tsoron talauci. Shi yasa ma mai waƙa yake yaban manzon Allah, ya ce tarahu idza ma ji'tahu mutahallilan Ka annaka tu'tihi allazi anta sa'iluhu. In ka zo gun annabi zaka tambaye shi, ka roƙe shi, ka ce ya baka, zaka ga yana munna da farin ciki, kai ka ce kai ka kawo mar abin da ka zo karɓa a gurinsa. Ice walau lam yakun fi kaffihi ghayru ruhihi lajada biha wal yattaqillaha sa'iluhu. Ice da zaka tambayi annabi ka roƙe shi ya baka, sai ya zama babu abin da zai baka, bai da komai a hannunsa sai ransa. Ice to in ka ce ya baka ran zai baka, ka ji tsoron Allah ya kai mai tambayar manzon Allah. A cikin zuhudin manzon Allah, Aisha bayan rasuwarsa ta fito da wasu kayansa masu kaushi marasa tsada na talakawa, ta ce ta nunawa wato ainihin ɗalibanta cewa wannan su ne rigar da take jikin manzon Allah lokacin da ya bar duniya. A cikin zuhudin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taɓa fitowa yana jin yunwa cikin dare, ba shi da abin da zai ci. A cikin zuhudin manzon Allah, Sayyidina Umar ya taɓa an samu dukiya a baitul malil muslimin, yayi tunani yayi jugum, yace wallahi har ya tuna lokacin da annabi yake yini yana jin yunwa ya rasa dabino da zai ci ya cika cikinsa. To duk wannan wai ƙaramar walittaka ce, inji Ibrahim Inyas. Wassalati, da yin sallah, duk wannan masu yin sallah duk ƙaramar walittaka ce. Wal infaqi, da sadaka da ciyarwa da muke yaban annabi da shi. Kullu khuluqin madahahu alquran, ice duk wata ɗabi'a da ƙur'ani ya yabe ta, man takhallaqa bihi fa huwa waliyun min awliya illa tabaraka wa ta'ala, wanda ya siffantu da wannan ɗabi'a yana cikin waliyan Allah Maɗaukakin sarki. Sai ya ce ha'ula'i, irin waɗannan waliyai na Allah wanda suke siffanta da ƙur'ani, awliya'u shari'a, wannan waliyan shari'a ne. Wa tilka hiyal wilayatu sughra, walittaka ta shari'a kuma wadda wato ainihin aka turo annabawa da manzanni, kowane annabi da manzo shari'a aka bashi. To waliyan shari'a, waliyan da suka zama waliyai ta hanyar riko da abin da annaba da manzanni suka zo da shi, da su annaba da manzanni din, ice hiyal wilayatu sughra, wannan ita ce karamar walittaka. A wajen Ibrahim Inyas, da annaba da manzanni, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam na farkon su, duk ƙananan waliyai ne. Sai ce auliya'ullahi humul muttaquna, waliyan Allah su ne fa wato ainihin masu tsoron Allah. Wa ilaihi yushiru qawlu Abi Hanifa, ga haka ga wannan ne maganar Imamu Abu Hanifa take ishara zuwa gare shi. Iza lam yakunil ulama'u awliya Allah, idan wai maganar Imamu Abu Hanifa ce idan malamai ba su zama su ne waliyan Allah ba, to falaisa lillahi min wali, to babu wani, Allah bai da wani waliyi. Sai Ibrahim Inyas ya ce wannan maganar fa ta Imamu Abu Hanifa fa a shari'a fa kenan, a shari'a fa kenan wadda annabawa suka zo da ita. Sai ce wal wilayatul kubra, ita kuma babbar walittaka, man Arafa Allah Tabaraka wa ta'ala, shine wanda ya san Allah Maɗaukakin sarki ma'rifatan fauqal imani, sani da ya girmi imani. Kaga duk annaba da manzanni abin da suke kira zuwa gare shi shine imani, abin da Qur'ani yake kira zuwa gare shi shine imani. To su wa'anda suke manyan waliyai sun fi ƙarfin imani, sun wuce imani. Fauqal iqani bal ma'rifatul mushahadati wal ayan, ice kai su sun san Allah ne sanin ƙiri da muzu, suna gamuwa da Allah. Wa zalika fadlullahi yu'tihi man yasha, wannan kuma falalar Allah ce yake ba wanda ya so. Wataƙila zaka kasa gane me yake nufi da wannan, bari mu gani ko muna da a lokaci za mu iya koma cikin littafin Jawahirul Ma'ani sai mu ga wai me yake so ice ne. An yi ba bayani a cikin Jawahirul Ma'ani. Yawwa, wannan Jawahirul Ma'ani ne, Jawahirul Ma'ani ne, gashi a hannuna, gashi a hannuna. A al-mujalladul awwal, mujalladi na 1, shafi na 189, gashi nan al-faslu thalis Fi ma'rifati haqiqati shaykhi allazi yattabi'uhu, cikin sanin haƙiƙanin shehin da muridi zai bi. Kaga a nan wurin ai ya gaya mana manyan waliyai, to a nan a dunkule, to gashi a nan wajen za a yi ma bayani. Shi Aliyu Harazimi ya ce, a ice i'lam, ka sani ya kai mai karatu, anna sayyidana, tabbas shugabanmu, radiyallahu anhu, Allah ya ƙara yarda da shi, yana nufin shi Tijani, su'ila an haƙiƙati Shekhil Wasili ma huwa, an tambaye shi dangane da haƙiƙanin shehin da ya yi wusuli. Ba shi ne ba nan wajen yake cewa su shi Ibrahim Inyas a nan wajen a cikin periodic tafsir yake cewa babban walittaka ita ce fauƙal imani wa fauƙal iqani, bal ma'rifatal mushahadati wal ayan, ma'arifa ce ta mushahada da ayan, mutum ya yi wusuli. To an tambaye shi a nan waye shehin da ya wusuli, ubangidan nasu gaba ɗaya kenan shi Tijani. Da bari mu ji. Fa ajaba, ice sai ya ba da amsa radiyallahu anhu, Allah ya ƙara yarda da shi, bi ƙaulihi, da faɗinsa. Ice amma ma huwa haqiqatu shaykhi alwasili, dangane da tambaya akan wane ne haƙiƙanin shehin da ya wusuli, wanda yake babban waliyi kenan. Ice allazi, shine wanda rufi'at lahu jami'ul hujubi, shine wanda aka yaye mar hijabi baki ɗayansa, an kamalin nazari ila alhadratil ilahiyya, aka yaye mar hijabi gaba ɗaya, yake yin cikakken tsinkayi zuwa ga wato ainihin hadara ilahiyya, ilahantakar Allah, yana iya gamuwa da Allah, shi ma yana zama Allah. Duk wannan zancen da nai ba daga gurina ba ne, zaka ji shi a gaba. Ice nazaran ainiyan, gani na ƙiri da muzu, yana gamuwa da Allah ya gan shi. Ba ga shi ba nan wajen ice manyan waliyai su ne wanda suka kai a ma'rifatal mushahadati wal ayan, ƙiri da muzu. Nan ma kaga ya ce nazaran ainiyan, gani ƙiri da muzu, wata haƙiƙan yaƙinan, tabbas yana ganin Allah. Sai ce fa innal amra, ga yanda lamarin yake har mutum ya zama yana ganin Allah, ya narke ya zama Allah. Ice fa innal amra, yanda lamarin yake na tarbiyya, awwaluhu muhadaratun, farko matsayin muhadara ne. Me matsayin muhadara? Ice wa huwa, shine mutala'atul haqa'iqi, ya zama zaka iya dinga tsinkayi na haƙiƙoƙi na Allah, min wara'i sitirin kathif, ta bayan wani labule mai kauri. A farko, matakin farko, kamar Allah yana ɗaki ne, an saki labule mai kauri, baka ka san dai gashi nan yana ciki, amma kaurin labulen baya barin ka ka gano hadara ilahiyya, baka ganin Allah, baka sauransu. Sai ce kana nan kana ci gaba da tarbiyya, thumma mukashafa, sai kuma ka je matsayin mukashafa. To me mukashafa? Sai ce wa huwa mutala'atul haqa'iqi, shine tsinkayen haƙiƙoƙi na Allah, min wara'i sitirin raqiq, ta bayan labule wanda yake ɗan shafal-shafal, an rage ma kaurin labulen, wataƙila kana iya ganin inuwa ta gilma, amma ba za ka tantance abubuwa ba. Ice summa mushahada, sannan sai kuma in ka ci gaba da tarbiyya sai ka je matsayin mushahada. Sai ce wa huwa, shi wannan matsayi na mushahada shine tajallil haqa'iqi, haƙiƙoƙi za su yi tajalli a gare ka, bila hijabin, ba tare da hijabi ba, yanzu an yaye hijabi tsakaninka da Allah. Walakin ma'a khususiyya, sai dai a wannan matsayin an yaye ma hijabin, amma fa ba komai kai idraki ba, ba komai kariska ba. Sai ce thumma mu'ayana, sannan ka je matsayin mu'ayana. Wa huwa, matsayin mu'ayana kuma shine mutala'atul haqa'iqi, shine ya zama kana tsinkayar haƙiƙoƙi na Allah, bila hijabin wala khususiyya, lokacin babu hijabi, babu Wani abu da ya rage. Me yake nufi da wala babu khususiya? Sai ce wala baqa lil ghairi, ice a lokacin babu banda, banda ta ƙare. Me yake nufi da banda ta ƙare? Cewa kaza ba Allah ba ne, kaza ba Allah ba ne, wannan banda korewa babu ita, yanzu an gaurayi, komai ya zama Allah. Kai ka zama Allah, Mike ta zama Allah, jaki ya zama Allah, doki ya zama Allah, raƙumi ya zama Allah, kare ya zama Allah, kowa ya zama Allah. La wala baqa lil ghairi. Bari zai kare ma bayani. Sai ce wal ghairiyya, sai ce ainan wa asaran, sai ce wa huwa maqamus sahaqi. Wannan matsayi ne na as-sahaqi, shine na wato ainihin a rididdigewa, wal mahaqi wa dakki. Matsayi ne da zaka rididdige ka narke a cikin Allah. Wa fana'il fana'i, da ɓacewar ɓacewa, ƙarewar ƙarewa a cikin Allah. Duk muna ji suna cewa ka ƙare a cikinsa ya ƙare a cikinka. Sai ce falaisa fi haza illa mu'ayanatal haqqi fil haqqi. A wannan matsayi ba abin da yake saura sai ganin alhaqqu, sai gan mu'ayanatal haqqi, sai a tsinkayar Allah alhaqqu fil haqqi, sai tsinkayar Allah a cikin Allah, lil haqqi dan Allah, bil haqqi da Allah din. Bi ma'ana idan sai ya zama komai Allah kake gani a ciki, komai ya zama Allah. Kai ga wani baiti da ya kawo, sai ya ce falam yabqa illa Allahu la shay'a ghayrahu. Sai ya zamana ba abin da ya saura in ba Allah ba, ba wani in ba Allah ba. Fama thamma mausulun wala thamma wasilu. Sai ya zama a lokacin ba wanda ya wusuli kuma babu wanda wusulin ya fada a kansa, babu fa'ili babu maf'uli, duk an narke an zama ɗaya. Wannan fa ita ce aƙidar su. Ba su kai Ibrahim Inyas ƙara ya yi ɓatanci ga Allah, ya yi ɓatanci ga manzon Allah ba, sallallahu alaihi wasallam. Wannan akwai cutar da Allah da manzon Allah da ya kai wannan? Allah yana cewa innal ladhina yu'dhuna Allah wa rasulahu, tabbas waɗanda suke cutar da Allah, suke cutar da manzon Allah, la'anahumullahu fid dunya wal akhirah. Allah ya tsine musu a duniya, ya tsine musu a lahira, wa a'adda lahum azaban muhina, kuma ya yi musu tanadin azaba ta ƙasƙanci, ta wulaƙanci da tozarci. Babu abin da ikai cutarwa ga Allah kamar ka ce kare akan bola shi ma Allah ne, ka ce alade alkhinzir shi ma Allah ne, Fir'auna ma Allah ne, Abu Jahil ma Allah ne, bayan gida ma Allah ne, tsutsa ma Allah ce, komai Allah ne, ba cutar da Allah kaman wannan. Amma yanzu sun buge da yi wa Malam Lawan sharri, wai ya siffanta Annabi sallallahu alaihi wasallama da wasu halittu. To bari mu ga wanda ya siffanta annabin ƙiri-ƙiri ƙiri-ƙiri, ya ce in ka ga dabba annabi ce, yana zaune a garin nan, kuma ba su kai shi ƙara ba, ba su ce a ɗau mataki a kansa ba. Wannan zai nunga nuna mana wai da gaske suke yi ko da gangan suke yi.
Kuma idan ka ga shehinka wanda ka kama shi zuwa ga Allah, ko bacci kake ka gan shi, ba shi ba ne, manzon Allah ne. Ko kana nan ka gano wani ƙaton raƙumi, annabi ne, yana ta tajalli. Ka gani, ka ga shehi ma ka ga annabi kenan. Ko nan wata mata ta zo min tana ta kuka, wai ta ga farin wata ƙato a sama. Ta rasa yadda za ta yi, ta dinga damuwa, ta ga ba taurari, ta ga ta hankalinta ya tashi, ta gudu ɗaki, ta dawo, ta fito, ta ga sama, sai ta ta addu'a, ta ta addu'a, sai ko ta ga taurari can, sai ta ga taurari sun.
Ka kalli, wai kana nan ka gano wani ƙaton raƙumi, to manzon Allah ne. Haka ya ce, in ka ga wani ƙaton raƙumi to manzon Allah ne. Haka gashi in subhanallah.
Ta zama kamar na can annabi ne.
Shine.
Annabi ne. Ko kuma taurarin nan annabawa ne. Saboda haka kuma idan ka ga shehinka wanda ka kama shi zuwa ga Allah, ko bacci kake ka gan shi, ba shi ba ne, manzon Allah ne.
Ka kalli wai kana nan ka gano wani ƙaton raƙumi, to manzon Allah ne. Haka ya ce.
Ko kana nan ka gano wani ƙaton raƙumi.
In ka ga wani ƙaton raƙumi, to manzon Allah ne. A to gashi mun ji Karmawi kai tsaye. Karmawi ya ce in ka ga wani ƙaton raƙumi, to manzon Allah ne. Malam Lawan kuma ba su isa ba daga farkon duniya zuwa ƙarshenta su kawo inda ya ce annabi kamar kaza, da suke cewa ya siffanta annabi da kaza, ko in ka ga kaza annabi ne, ba su isa su kawo ba. Shi kuma wannan gashi an kawo musu, gashi an kawo musu, kuma yana na a cikinsu, da shi ne ma za ka ji shi ma ana cewa wai Malam Lawan ya yi ɓatanci ga manzon Allah, a ɗauki mataki, in ba a ɗauki mataki ba za mu ɗauki doka a hannunmu, za mu yi kaza, za mu yi kaza. Suna ta maganganu na ta'addanci. Abin da za mu rufe da shi shine wato ainihin kira zuwa ga hukuma, ga jami'an tsaro, zuwa ga hukuma, jami'an tsaro. Mutanen nan suna ta iƙirarin za su yi ta'addanci wa Ahlus sunna da malaman sunna. Mu kuma gwamnati ta sani mu ba 'yan ta'adda ba ne, kuma shi ne abin da ni na fahimta tun a farko da aka ba su dama, ba a ja musu kunni da nuna musu ba a yarda ba dangane da wannan zanga-zangar, an yi kuskure. Saboda su wa'annan mutanen ba su da nutsuwa, ba su da hankali. In ka buɗe musu ƙofa ɗaya, sai sun buɗe wa kansu dubu. Tun da aka ba su damar zanga-zangar nan har suka yi aka saurare su, to billahi azim ko wannan an gama ta, in ba wata doka aka yi a garin nan mai tsauri ba, wallahi billahi azim sai sun ci gaba da yi. Kuma za su shiga rigar zanga-zangar nan, za su yi ta'addanci wa mutane, za su yi ta'addanci wa malaman sunna kamar yadda suke ta faɗa, kamar kuma yadda sun yi a baya, kamar yadda wasu da ƴan cikin ƴan uwa ma suke ganin kamar ma suna yin wannan abin ne so suke lallai sai sun ɗauke hankalin Ahlus sunna daga ƙona mana masallaci da suka yi, da ƙona mana gidan limami da suka yi, da ƙona abin hawa, da ƙona satifiket ɗinsa da kaza da kaza da ta'addancin dai da suka yi, kamar suna wannan abin ne su suke lallai sai sun ruɗa abu. Zai iya yiwuwa haka, amma abin da muka fi fahimta shine kamar su suke su amfani da wannan a matsayin wata ƙugiya da za su sa su ciro Abdul Jabbar daga cikin rijiyar da ya jefa kansa a ciki. Amma mu saurari wannan saƙo da za mu turawa jami'an tsaro. Muna jira mu ga abin da jami'an tsaro za su yi akan irin waɗannan mutanen da suke irin wannan ikirare-ikiraren.
Na'am, na'am, Salatu. Na'am.
Muna ƙara faɗa, muna maimaitawa.
Na'am.
Ba wai muradin ma ɗau lokaci ba ɗau mataki ba. Idan an ɗau mataki haka ba a dinga idan kuma ba a ɗau mataki ba, to albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam, ransa da jininsa yara kai a wuyan mu ɗan kai Mu ɗan tiritiri a cikin hadara mu za mu cinye shi.
Da gaske.
Na jagoranci dukkan wani ɗan tiritiri ko ɗan kai a kai ne. Duk inda yake za mu neme shi, za mu ɗauke shi.
Gaske ne.
Ko da daga sanda muka ɗauke shi mu ma za a ɗauke mu.
Ba wai.
To ran mu fansa.
Dama rai ne kaɗai ai.
Lokacin Dama nan da to mun bayar, mu za mu ɗauke shi.
Mun ba su.
Albarka Annabi da kowa hadaran mun danno. Kuma za mu iya. Wanda bai zo ba ba ma tashi, mu mun wadatu kuma mu za mu iya.
Da gaske ne.
Alƙawarin nasara. Ya Rasulallah.
Labbaika ya Rasulallah.
Mun dai ji yanda suke cewa jinin sa ya rataya a wuyanmu, bi ma'ana za su kashe shi. Muna ji jami'an tsaro sun ji, suna jin maganganun da sun mafi wannan. Jami'an tsaro dai sun sani, wallahi billahi al'azim, a garin nan da a ƙasan nan, wallahi billahi al'azim, Ahlus sunna su ne dalilin zaman lafiyar al'umma. Abin da nake nufi da mu ne dalilin zaman lafiyar al'umma, bari in yi misali.
Yanzu a ce yanda suke wannan zanga-zanga, a ce da mu ma aƙidar mu ce mu fita a yi zanga-zanga, sai mu ma muka yi shela a fito zanga-zanga, sai aka fito zanga-zanga, su ma suka fito, me zai faru? To wannan zai nuna ma ashe wanda suka ƙi fitowa su ne dalilin zama lafiya. Da mun fita da an yi tarzoma. Kuma me ya hana mu fita shine ya saɓa wa aƙidar manzon Allah da sahabbansa. Kaga kenan zaman lafiya yana cikin bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa. Allah ya shiryar da mu, Allah ya tona asirin maɓarnata, Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya a ƙasar mu, Allah da garuruwanmu, Allah da unguwanninmu. Allah duk mai neman mu da fitina, Allah ka mayar masa da fitinarsa kansa. Allah duk mai neman mu da sharri, Allah ka mai da sharrinsa kansa. Allah ka tona asirin masu haƙa mana rami. Allah in sun haƙa, Allah ka sa su su zirma. Allah ka tona asirinsu. Allah duk mai taimakon maɓarnata, Allah ka karya gadon bayansa. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum. Masa da fitina.